Abinda 'yan bindigar da sunan addini suke yi, sawa'un Da'ish, wato 'yan ISIS, ko 'yan Boko Haram, ko 'yan ISWAP, duk shubuhar da suke da shi akan wannan shine ya halatta musu suka ɗauki makami, suka halatta jinin musulmi, ake amfani da su don a ruguza ƙasashen musulmi. An yi amfani da su aka ruguza Syria, an yi amfani da su aka ruguza Afghanistan. Taliban da suka zo suka kafa mulkin musulunci, da su ake amfani don a ruguza Taliban. To, magana tana da tsawo, amma a taƙaice ya ce shi tsarin mulki ya ƙunshi abubuwa kashi biyu. Akwai ɓangare da yake na aiwatar da mulki ne, na idara ne, administration, administrative. Akwai kuma ɓangare wanda yake tashri'i ne, shari'a ce wata mai ƙashin kanta. Amma abin da yake na janibin idara, na janibin wato yadda ake a tsare kyautata al'amuran mulki, daidai wala yushriku fi hukmihi ahada, baya yin tarayya da wani a cikin hukuncinsa. Wato a cikin hukuncin Allah, Allah shi kaɗai yake zartar da hukunci. Wani ita ce ƙira'ar ammatul qurra, illa ƙira'ar Ibnu Amir da ya karanta ta wala tushrik fi hukmihi ahada, kada kai tarayya da shi da wani a cikin hukuncin Allah, wato kada ka haɗa wani da Allah a cikin hukunci. To wannan ya nuna cewa hukunci na Allah ne kaɗai, kuma wannan shine ake ce ma wato a tauhidu ta'a, tsarkake Allah wajen biyayya, kada kai shirka da shi a wajen biyayya, wato kada ka bi wani akan saban Allah, ka miƙa hukunci ga Allah kaɗai, kamar yadda Allah ta'ala ce inil hukumu illa lillah, ai hukunci ba na kowa ba ne sai na Allah. To a wannan nukta akwai muhimmin bayani da al'imam Muhammad al-Amin ash-Shinqiti yayi akan abin da ya danganci abin da ya shafi tsare-tsaren mulki da biyayya gare su. Saboda irin wannan ayar ita ake kafa hujja da ita akan cewar wato shugabannin musulmi da duk wani shugaba da ya yarda da constitution ya kafirta. Kuma haka wannan shine ya zamanto hujjar da masu ɗaukan makami suka ɗauki makami suke yaƙar al'ummomin musulmi, suke kafirta gama garin musulmi. Wannan shine ya sanya su suke tawili, musulmi suna sallah sai ai tunda sun yarda da constitution na ƙasar da suke ciki sun zama kafirai, saboda haka sai a ɗora musu bam, arna ne, duk da sallar da suke yi. To Sheikh Al-Amin Shinqiti ya yi tafsili kyakkyawa akan wannan, cewar shi tsarin mulki wanda akwai wanda yin hukunci da shi kafirci ne, kafirci da Allah ne. Akwai kuma abin da yake cikin tsarin mulki wanda aiki da shi baya hukunta kafirce ma Allah. A cikin tafsirin wannan ayar Sheikh Al-Amin yayi, ɗaliban ilimi za ku iya koma ku karanta, yana da muhimmanci matuƙa. Saboda wannan abin zamiyar fahimta da karkatattar fahimta ta je ta sa an shiga cikin wato abin da ya halatta zubar da jinin musulmi da Allah ya haramta jininsa, da kuma ɗaukan makami akan yaƙar al'ummar musulmi, wanda da shi ake yi ake sabbaba wato ruguza ƙasashen musulmi. Don yanzu abin da 'yan bindigar da sunan addini suke yi, sawa'un Da'ish, wato 'yan ISIS, ko 'yan Boko Haram, ko 'yan ISWAP, duk shubuhar da suke da shi akan wannan shine ya halatta musu suka ɗauki makami, suka halatta jinin musulmi, ake amfani da su don a ruguza ƙasashen musulmi. An yi amfani da su aka ruguza Syria, an yi amfani da su aka ruguza Afghanistan.
Taliban da suka zo suka kafa mulkin musulunci, da su ake amfani don a ruguza Taliban. To, magana tana da tsawo, amma a taƙaice ya ce shi tsarin mulki ya ƙunshi abubuwa kashi biyu. Akwai ɓangare da yake na aiwatar da mulki ne, na idara ne, administration, administrative. Akwai kuma ɓangare wanda yake tashri'i ne, shari'a ce wata mai ƙashin kanta. Amma abin da yake na janibin idara, na janibin wato yadda ake a tsare kyautata al'amuran mulki, da yadda ake gudanar da al'amuran mulki, wannan sahabbai duk sun yi shi da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bi da kuma da abin da yake baya cikin Alkur'ani, saboda Alkur'ani da sunna sun yi nuni a kansa. Kamar yadda Sayyidina Umar ya yi rijista na sojoji. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu rijista na sojoji irin yadda mutanen Farisa suke, aka yi rijista na sojoji. Ya sai gidan Safwan ibn Umayya ya mayar da shi kurkuku. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu kurkuku, amma ana buƙatar wannan domin kula da yadda za a gudanar da mulki. Saboda haka abin da ya danganci zanibin maslaha amma mai gamewa, yanda rayuwa za ta kasance a cikin al'umma, kamar tsalar misali dokokin ma'aikata, da yanda in ma'aikaci aka ɗauke shi aiki ga dokokin da zai bi, da yanda za a yi mu'amalar da ma'aikaci zai yi wajen karɓar kyauta in an bashi a code of conduct, ko duk ba yana cikin tsarin mulki ba da suke kawowa, irin yadda zai yi, duk wannan abu ne na idara wanda yana duk babinsa babin masalihul mursala ne. Kuma yawa yawan abin da ke cikin tsarin mulki duk yana koma ya zuwa ga wannan. Yanzu kamar dokar traffic, cewar idan fitila ta nuna ja ka tsaya, ce ka ce in kai wannan ka bi ɗagutu, bin wannan bin ɗagutu ne. To amma ai tsarin mulki ne ya ce a yi dokar tafiya, dokar traffic, ba a cikin Alkur'ani da sunna yake ba. To amma bin wannan bai saba Alkur'ani da sunna ba, saboda masalihul amma ne, masalihul mursala ne. To yawa yawan tsare-tsaren da ake ciki yanzu, in zaka bi tsarin code of conduct na ma'aikatan gwamnati, sai ga yawancinsu ma yanzu cewa suka yi a cikin code of conduct, idan aka baka kyauta kana ma'aikaci, idan kyautan in aka baka kyauta daga wanda yake ba ku da wata mu'amala tsakaninku ta kyauta da shi, wannan kyautar dole ka mayar da ita zuwa treasury. Bai dace da hadisin Ibn Lutubiya ba? To duk irin waɗannan dokoki, ya ce wannan baya daga cikin abin da aiki da shi zai zamanto wato ka mayar da, wato ka hukunta shari'ar wani Allah a kanka. To amma akwai janibi wanda yake na tashri'i, kafa doka wadda ta ci karo da dokar Allah. Shine ya kawo misalai, ya ce kamar ka ce fifita namiji da aka yi akan mace wajen rabon gado zalunci ne, a yi doka wadda za ta ce ba za a yi wannan ba. Ko kuma a ce dole ne sai an daidaita su, ko kuma a ce auren mata sama da ɗaya zalunci ne, a haramta auren mace sama da ɗaya, ko kuma a ce saki zalunci ne ga mace, an haramta saki, hanyar raba aure kawai a je kotu ta raba aure, ko kuma a ce abubuwa da suka zo na shari'a kamar yanke hannun wanda ya sata, wannan zalunci ne, ba za a yi shi ba. To wanda duk ya karɓi wannan doka ya ce zai hukunci da ita, to shine yana tsakanin kafirci da zalunci. In ya yarda da wannan akan cewa eh haka ɗin ne kuma daidai ne a ci karo da dokar Allah, ya kafirta. Shine wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. In ya ce ya san wannan dokar Allah ce amma ba zai yi ba saboda son zuciya ko saboda wani dalili nasa, amma ya san wannan dokar Allah ita ce tafi, to nan wajen azzalimi ne, fasiki ne. To wannan bayanin yana da muhimmanci hatta ga waɗanda suke aikin alƙalanci. Ba don kawai kana aikin alƙalanci ka yi hukunci da abin da ke cikin constitution za ka zamanto ka yi ridda ba, ka bi ɗagutu. Idan abu ne wanda yake na masalihul mursala, masalihul amma, kuma abu ne wanda yake adalci ya tabbatar da shi, Abin da kai hukunci da shi hukuncin Allah ne. Amma idan da za ka yi hukunci saɓanin wannan, wanda yake kuma ko da ake rubuta constitution ɗin, ai mu kaga yadda Allah ya rufa mana asiri, 'yan uwanmu da suke cikin soja, ba na so na ambaci sunaye a cikinsu, amma wanda suka yi constitution ɗin 1999 sun hararo wannan, suka ba da dama hatta shari'ar musuluncin ma za a yi ta. Don suka ce duk abin da jiha ta zartar na dokar laifi, gwamna ya sa mata hannu, ta zamanto doka, wannan jiha za ta yi amfani da shi. Saboda haka da wannan aka zo aka so mu aiwatar da shari'a. Saboda haka hukuncin yanke hannu ga ɓarawo yana nan a cikin doka, ba a rushe shi ba, amma abin yana hannun gwamnoni ne, su ne za su zartar kan a yi. Kuma haka dokar ta ce. Lokacin da aka kawo a wannan dokar haraji, ɗaya daga cikin abin da ya sa muka soke ta, ai mun soke ta ne a kan cewar ta fitar da wani haraji wanda aka ƙaƙaba ma dukiyar gado. Muka ce wannan ya ci karo da shari'ar musulunci, kuma saboda ya ci karo da shari'ar musulunci, ya ci karo ma da constitution, domin constitution ya ce abin da ya danganci gado yana ƙarƙashin ko tsarin dokar al'ada, customary law, ko kuma dokar shari'a. To shari'ar musulunci ga yadda ta ce. Saboda haka babu zancen wata doka ta zo ta ci karo da abin da ke cikin constitution. Daga cikin abin da muka rusa kenan. Kuma yanzu waɗansu mutane suna cewa sukar da ake yi a cikin doka wai muna yi ne ko don ƙabilanci ko don saboda shugaban ƙasa ba ɗan ɓangaren mu ba ne ko makamancin wannan. Ai kamar yanda wato suka hana, suka ce babu dokar, suka ce family income, abin da ya zo ma iyali ba za a karɓan masa haraji ba. Sun koma ta wani waje sun ce estate, wanda a cikin ma'anar estate akwai attarika, kuɗin gado, estate za a karɓi haraji a ciki. Sun hana ta nan wajen, suka zo suka halatta ta wani wajen, abinda 'yan majalisa suka rushe suka ce ba za a yi ba. Saboda haka ba bisa son zuciya muke shuka akan wannan ba, ko ba wani abu ne yasa ake yin wannan ba, don a nuna ma waɗanda suke zamanto 'yan bindiga suka ɗauka suna ganin babu hanyar da za musulmi zai yi rayuwarsa a cikin wannan tsarin sai ta hanyar kawai ya ɗauki bindiga, an karkashe shugabanni, an kawo an tada zaune tsaye, an zo an yi da'awar cewar za a kafa hukuncin musulunci, wanda hukuncin musuluncin ba ma su san shi ba. Don mu nuna kan cewa a cikin wannan tsarin musulmi da suke zaune, musulmi za su iya tabbatar ma da kansu ƙa'idodin zaman lafiya wanda yake kuma za su aiwatar da addininsu. Ƙa'idodin nan an ba mu dama mu aiwatar da addininmu. An yadda da dokar, an yadda da hukunce-hukuncen shari'a da kotuna na shari'a, wanda duk abin da ya shafi ɗaiɗaikun, abin da ya shafi na mu'amala ta rayuwar ɗan adam, bisa shari'ar musulunci ake yin ta. Saboda haka 'yan uwanmu wanda suke da wannan gurguwar fahimta su gane, su dawo, a zo a daidaita yadda al'amura za a samu zaman lafiya, za a samu tabbatar da addini. Yanzu gashi Ahmadu Shara, shugaban Syria, wanda ya zo na yanzu, da ɗan Alƙa'ida ne, amma yanzu ya zo ya gane irin kurakuran da suke ciki, ya zo yanzu ya dawo da tsari wanda yake zai sa duk a haɗu a gina al'umma a bisa koyarwar addinin musulunci ɗin. Amma ci gaba da wannan makamin me yayi, me ya haifar mana in ban da ruguza ƙasashen musulmi da kawo rashin, kawo tashin hankali? Abin da ya kawo mana ci baya, ya kawo mana muka rasa ma abin da za mu, muka rasa yadda za mu gina al'ummarmu. Saboda me? Saboda ba mu da zaman lafiya. Saboda haka ƴan uwanmu da suke wannan su ji tsoron Allah, su koma su yi karatu, su karanta abin da malamai waɗanda suke da tamkini a cikin ilimi suke tafsili, irin su wanda suka ga wannan zamanin, irin su shi Sheikh Al-Amin Shinqiti, irin su At-Tahir ibn Ashur, wanda shi ma ya ga wannan zamanin. Su duba irin maganganunsa da ya a cikin tafsirin Suratul Nisa, don su gane abin da yake zai zamanto shine daidai daga abin da yake na kuskure. Ko babu laifi ga mutum da yake tafiya a wata hanya, idan daga baya ya gano kuskure ya dawo. Dukkanmu mun kasance akan wannan. Mun karanta Ma'alim fi Tariq, mun yi wannan, mu ne farkon wanda muka zanga-zanga Islam only, muka ce a bar constitution, duk wanda ya da constitution kafirci ne. Duk saboda mai lokacin da mu 'yan shekara 18, 19, iliminmu bai kai ba.
Saboda haka da na karanta wannan magana ta Sheikh Al-Amin Shinqiti, na ce ina ma a lokacin nan mun karanta wannan, da mun gyara tafiyarmu. Amma alhamdulillah, wannan bai kai mu zuwa ga mun halatta jinin da Allah ya haramta ba, ko mu halatta dukiyar da Allah ya haramta, ko mu halatta keta mutuncin wanda Allah ya tsare mutuncinsa. To saboda haka ƴan uwanmu da suke da wannan a rarraunan fahimta su dawo su duba tafsilin yadda rayuwa take kasancewa. Al'umma nan ta yi zamani mai tsawo a cikin lokuta daban-daban, kuma malamai su ne Allah ya tsayar a cikin al'umma, wanda su ne za su tsaya a kan al'amarin Allah. Wanda ya saba musu ba zai cutar da su ba, wanda bai taimake su ba ba zai tozarta su ba. Allah maɗaukakin sarki zai tsayar da su har Allah ya naɗe ƙasarsa. Da su ne Allah maɗaukakin sarki yake tsirar da al'umma, su ne wato a fitilar al'umma. Allah maɗaukakin sarki ka ƙara mana yawansu a cikin al'umma, kuma Allah ka ƙarfafa su, kuma ka sanya mu a cikin tafarkinsu. Allah maɗaukakin sarki ka ba mu, nuna mana gaskiya gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Allah ka sanya mu zamanto jagorori ga masu tsoron Allah.
Da daddare, minal masjidil harami, daga masallacin harami, ita ce masallacin Makka, ilal masjidil aqsa, zuwa masallacin al-aqsa, ita ce Baitul Muqaddas. Allazi barakna me haulahu, Allah ya ce wanda muka yi albarka wa gewayenta. Wannan kenan wace masallaci kenan? Haulahu, muka yi albarka ma wannan masallaci, ita ce masallacin Baitul Muqaddas. Allah ya mata albarka na kayayyakin noma, ya mata albarka. To nan idan aka ce allazi barakna haulahu, muka yi albarka wa gewayen, so a wannan lokaci albarkan shine me? Kayayyakin noma, kayayyaki na marmari da sauransu da Allah subhanahu wata'ala ya sanya a wannan guri. Amma yanzu albarkan fa akwai ma'adanai, akwai abubuwa da dama da suke wajen na albarkatoci da Allah ya zuba a wajen. An fahimta? Allah ya ce linuriyahu, dan mu nuna wa shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ayatina, ayoyinmu. Innahu huwa samiul basir, domin shi Allah wato ainihin as-sami'u ne, mai ji ne, sannan albasiru ne, kuma mai gani ne. Sannan kuma wannan guri daga cikin albarkan da ya masa, sai ya sanya wajen muhalli ne na annabawa. Mafi yawancin annabawa sun yi rayuwa a wajen. Nana Maryam ma a nan aka rene ta. An fahimta? A wannan masallaci shine ai mahaifiyarta ta yi alwashin kai cewa idan ta haife ta tana so, idan ta haifi namiji tana so Allah ya sa, tana so ta yi wa Allah alwashi ya zama na cewa ya zama mai hidima wa ɗakin Allah, ita ce Baitul Muqaddas. To wannan Baitul Muqaddas da masallacin harami, wannan masallatai guda biyu kenan mafi daraja a duniya. Dama masallaci uku ne suke da daraja a duniya, banda su ba wani masallaci da ya kai su daraja. An fahimta? Na farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yake cewa ba a ɗaura ɗamara na yin tafiya ziyaran kowane masallaci a duniya sai masallatai guda uku, ji manzo Allah. Masallaci na farko manzo Allah ya ce shine masallacin daki a harami, shine Ka'aba. Daga nan zaka iya kulla guziri domin ka je ka ziyarci wannan masallaci. Masallaci na biyu shine Baitul Muqaddas, masallacin Qudus kenan. Daga nan zaka iya kulla guziri ka tafi ka je ka yi ziyara wannan guri. Masallaci na uku shine masallacin manzon Allah, ita ce Masjidun Nabawi. Shi wannan Masjidun Nabawi shi ma ana iya kulla guziri. Banda wa'annan masallatan guda uku, to haramun ne mutum ya kulla guziri ya je wani masallaci da sunan wai zai je ya yi ziyara. Haramun ne. Wannan masallacin ko na kaulaha ne haramun ne. An bayyanta? Ko na kaulaha ne haramun ne. Masallaci masallaci ne, amma babu izini daga Allah da manzansa kan cewa ka miƙi gari ka je wai ka je kai ziyara in ba masallacin manzon Allah ba, ko masallacin Ka'aba ko Baitul Muqaddas. An fahimta? Wannan masallaci an gina ta, an ce tsakanin ginin masallacin harami da masallacin Baitul Muqaddas shekaru 40 ne. An fahimta? Tsakaninsu shekara 40 ne. Amma abin tambaya, wa ya gina masallacin harami? Eh? To ba mu ayan.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Allah ya ce wa iz yarfau Ibrahim alqawa'ida min albayti, ka tuna ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a sadda Annabi Ibrahim yake daga foundation na ɗakin Ka'aba, wa Isma'ilu da ɗansa Annabi Isma'il, suna ginin suna rabbana taqabbal minna, ya Allah ka karɓa mana wannan aiki, innaka antas samiul alim, lalle kai mai ji ne sannan kuma alimu mai ilimi ne. Kaga ashe su suka gina wa Ka'aba da masallacin Qudus ya gina. To akwai aya? Ya ce Annabi Sulaiman ya gina. To gaskiya akwai akwadu da yawa da yake nuna cewa wanda suka gina, wasu ce Annabi Sulaiman, wasu ce kaza, duka dai ga dai sunan akwal ne da yawa. Kai wasu ma sukan ce Allah kaɗai ya san wa ya gina masallacin. A wani masallaci ne mai albarka. To kaga shi wani akwai saɓani, ba aya da ya sarraha cewa ga wanda ya gina ta kai tsaye. An fahimta? Amma akwai hadisai da suka zo da daban, hadisai mabambanta da suke nuna wato annabawa ne suka gina shi. Aka lissafa annabawa da dama suka nuna cewa su suka gina wannan masallaci. To amma komai ba komai dai an yarda masallacin Allah ne, kuma masallaci ne mai tsarki tun daga shi Allah ya ambace shi a cikin littafinsa ko? To da ya ce asra bi abdihi, da ya tafiyar dare da bawansa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ita ce Isra'i. Abin tambaya, wannan Isra'in ya aka yi da Annabi? Tafiya ne aka yi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama akan Buraq, daga nan masallacin harami zuwa masallacin ina? Wato ainihin Aqsa. To akan wannan Buraq din, wanda idan ka je yanzu Baitul Muqaddas akwai wani guri da Yahudawa suka mamaye ana ce mai Buraq, a daidai wannan dokin da aji manzon Allah. To sai aka sa wa suna wajen Buraq. Yahudawa sun mamaye wajen yanzu. An fahimta? Suna ta ta'addanci. To a taƙaice mala'ika Jibril ne da ya sauko daga sama sai ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya shiga da shi wani guri, sai ya kwantar da shi, sai ya tsaga zuciyarsa. Da ya tsaga zuciyar manzon Allah sai ya ciro zuciyar, sai ya ɗauko wani tasa ta zinare da ruwan Zamzam a ciki, ya wanke zuciyar manzon Allah da wannan ruwan Zamzam nan, sai ya ƙara mata imani da hikima. Sannan sai ya sake mayar da zuciyar sai ya ɗinke. Bayan ya ɗinke sai ya ce to tashi mu tafi. An fahimta? Sai Jibril ya zo da wannan Burak ɗin, sai manzon Allah ya hau, sai ta ɗauke su zuwa ina? Wato ainihin Masjidul Aqsa. Masjidul mene? Aqsa. To abin tambaya a nan, wani wata tambaya. Menene yasa ba a ɗauki manzon Allah a sadda ya hijira daga Makka zuwa Madina ba a Burak ɗin ya tafi a ƙafa? Tare da cewa wannan tafiyar ta fi hatsari fiye da wancan tafiyar. Ko kun fahimta? Wannan tafiyar daga hijiransa daga Makka zuwa Madina, wanda za a yi tafiya ne na wajen awa 4, 5 a hanya. Da kai awa 5 ko? Tafiyar ta kai wajen awa 5 ko sama da haka. Kusan 6. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da Sayyidina Abubakar suka kama hanya su biyu. Sannan aka biyu aka ba da sunan manzon Allah wanted, dead or alive. A kawo manzon Allah, duk wanda ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama a mace ko a raye yana da raƙumi 100. Yana da raƙumi nawa? 100. Manzon Allah ya gudu shi da Sayyidina Abubakar suka shiga cikin kogo. Bayan sun shiga cikin kogo, wayannan mutane suka zo suka biyo sawu suna neman manzon Allah. Annabi yana cikin kogon. Yana cikin wannan kogo sai ga su. Sai suka tsatsaya. Sayyidina Abubakar ya hango kafafuwansu. Annabi ya hango wa kafafuwansu. Me ya faru a ciki? Ka mana ayar. Ai akwai abin da ya faru ko?
Illa tansuru.
Illa tansuru.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Na'am. Na'am.
فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها.
Allahu akbar.
وجعل كلمة السفلى وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة
Waja'ala Kalimatullahi hiya al-ulya. Allah ya ce illa tansuruhu, to sai me ku munafikai in ba ku taimaki manzon Allah ba? To dan kun zo kun ki taimakon manzon Allah ya isar da da'awa, kuna tunanin da'awar za ta rushe ne? To ai tun kafin ku zo faqad nasarahu Allah, Allah ya taimake shi. Iz akhrajahu allazina kafaru sani yasnaini, tun suna su biyu ma Allah ya bashi taimako, bari yanzu akwai sahabbai da yawa. Iz huma fil gari, yayin da suke cikin kogo, ga kafirai, rundunan kafirai sun zo bakin kogon, suna cewa kaman da mutane a kogon kaman babu. Iz yaqulu li sahibihi la tahzan. Abubakar ya tsorata, sai ga hawaye na zuba da ga idanuwan Sayyidina Abubakar. Sai yana cewa shi damuwansa ba ma shi ba ne, manzon Allah yake tunani, domin yana ganin idan an halaka manzon Allah to labarin musulunci kuma ya kare daga nan. Sai Allah ya ce masa la tahzan. Annabi yana kalla, yana iz yaqulu li sahibi, yayin da shi annabi yake gaya wa abokinsa la tahzan, kar kai bakin ciki, inna Allaha ma'ana, Allah na tare da mu a cikin wannan kogon. Daga nan sai Allah ya ce sai muka ƙarfafa shi ko da wani runduna wanda ku baka ganin su. Waje alal kalimatal lazina kafaru sufla, karmal kafirai ta kafirci Allah ce muka mai da ita kasa, wa kalimatullahi hiyal ulya, karmar Allah kuma ta yi sama. Daga nan suka gama binciken suka ce kai, ba yadda za a ce mutane suna cikin kogon nan. Shine za a ga mai Alburda da ya tashi sai ya wake kogon, sai ya ce wasidqu fil ghari wasiddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil ghari min arami. Yake cewa wasidqu fil ghari, ga gaskiyan nan a cikin kogo, wasiddiqu lam yarima, wanda yake ba da gaskiyan shi ma gayi nan a cikin kogo. Waye kenan? Abubakar. Waye as-siddiqu? Shine Annabi Muhammadu. Was-siddiqu, mai ba da gaskiyan shine Sayyidina Abubakar. Lam yarima, ba iya ganin su ba, wa hum yaquluna ma fil gari min arimi, suna cewa kai ba kowa kogon nan, wuce kawai. Sai suka wuce. Shine waje ala kalimatal ladzina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya. To abu halin shahid, ya ba a turo malaika Jibril ya ɗauke shi a Buraq ba, an kai shi Madina an aje shi, sai wannan tafiya mai bakar wahala mai tare da hatsari, har aka turo Suraka ya taho da kibiya, yana ya ce shi ya sha alwashin sai ya ci raƙumi 100n nan. Yana tafin tafiya ko sai ya hango su manzan Allah, ya ce shi ya ga manzan Allah baya waigawa, Sayyidina Abubakar kuma yana wa dama daga cikin amnan kada manzan Allah bai ci bifi waige a tafiyansa ba, in yana tafiya tafiya yake. Sayyidina Abubakar in yana tafiya yana waigawa saboda yana tsoron kawai wani ya kawo annabi farmaki. Ka duba soyayya mala. Wani lokacin ana tafiyan sai Sayyidina Abubakar ya dawo hagu, wani lokacin ana tafiya sai ya dawo dama. Sayyidina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli Abubakar ya ce me matsalan ka ne? Muna tafiya sai ka dawo ba, sai ka dawo gaba. Sai ce ya Rasulullah, wallahi na kasa nasuwa, gani nake in muna tafiyan nan sai in ga kamar wani zai zo ta nan, sai in sori in dawo ta nan tare. In muna tafiya nan sai in ga kamar wani zai zo ta baya, sai in sori in dawo bayan ka. To suna cikin wannan tafiya ne sai ga Suraka da kifiya a hannunsa, kuma ya hango su manzon Allah. Daga nan sai ya zara kibiyar. To kafin su yi harbi, tunda a jahiliya suna da wata ɗabi'a, sai sun yi camfi, sai su gwada abin akwai sa'a ko babu. In abin ta nuna musu sa'a sai su harba, in ta nuna ba sa'a to kaka yi kenan ba sa'a. To duk in ya juya ya juya ya juya sai ta nuna ba sa'a kai harba. Yana tafiya sai doke shi ta taɗiye shi zai faɗi. Daga nan dai bai iya samun nasara wajen kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Can kuma sai aka ɗauki annabi min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa. Anan ana so a nuna maka cewa tabbatar da gaskiya a karan fari sai an yi gwagwarmaya. An fahimta? Ma'ana sai an sha bakar wuya kafin awa a cimma nasara. Idan an cimma nasara akwai sauran wahala? Babu. Kun bayanci abin da kyau? To da haka wannan matakin yake nuna cewa duk wani abin da kuke lissafi cewa za ku same cikin sauƙi ƙarya ne. Dole sai kun sha wuya, dole sai kun yi gwagwarmaya, domin da wani ya kamata ya same cikin sauƙi Annabi Muhammadu ne. Kuma me yasa annabi ya zauna yayi addu'a kogon ba shikenan kawai tashi ya ci gaba da tafiya, aka ci gaba da tafiya har aka sauka a Quba.
Zaman da aka yi Quba ma aka gina masallaci, aka shar'anta sallar Juma'a a wajen. To wannan yake nuna mana cewa sai mun canza tunaninmu da cewa addu'a ne maganin komai. Wallahi ƙarya ne, kuna yaudaran kanku ne. Sai kun tashi kun yi gwagwarmaya. Domin da addu'a ne kadai, da manzo Allah addu'a zai yi, shikenan, daga nan an gama. Amma da aka yi nasara, dan a nuna maka yanzu ba wata matsala, sai Allah ya nuna mu'ujizarsa, sai ya ɗauki manzon Allah a Buraq ya kai shi Masjidil Aqsa. Allah ya ce linuriyahu min ayati, wanda allazi barakna hawlahu, wanda muka yi albarka wa gewayenta, linuriyahu min ayatina, wanda albarkan wajen ne yasa kake ganin a yanzu Yahudawa suka mamaye wajen, suke so lalle sai sun kori musulmi a wajen, saboda mai mabubbugan annabawa ne, kuma Allah ya sa albarka a wajen baki da wanda barakna haulahu din ya kama hadda Syria, wanda ita ce Dimashq, wanda shine Sham, da kuma irin su Iraki, duk yana cikin barakna haulahu. Don duk da ana kiransu Sham ne, dukkan su da Sham ake kira. Daga baya ne sai ya zo ya babballe, nan aka ce nan Syria, nan Falastinu, can Iraki, an fahimta? Amma me nan Urdun, to duk har Urdun da wannan duka yana cikin barakna haulahu. Allah ya zuba ma wajen albarkan da baka tunani. Shi yasa har abada Yahuda ba za su taɓa barin wajen ba, sai dai ayi kare jini biri jini. Yadda kaga ana faɗa na haka za ta fa kiyama, har sai an je faɗan ƙarshe, ba zama lafiya a wajen, saboda aya ya tabbatar da haka. Allah ya ce innahu huwas samiul basir ko? Sai Allah ya ce wa ataina Musa kitaba ko? Allah ya ce sai muka baiwa Annabi Musa littafi. Wani littafi muka bashi shine sai muka bashi Taura. Yayin da muka karrama Annabi Musa da bashi at-Taura, sai muka karrama Annabi Muhammadu da yin Isra'i da shi. An fahimta? Wannan attauran sai muka sanya shi bayani ne na gaskiya wanda zai shiryar da bani Isra'ila, shine waja'alnahu hudan li bani Isra'il. Sai muka sanya wannan attauran ta zama shiriya ga bani Isra'il. Allah tattakizu min duni wakila, kan cewa kar ku riki wani koma bayan Allah a matsayin wakili ko wani abin bauta, ya zamanto ku bauta wa Allah. Wannan shine shari'ar da Annabi Musa ya zo wa da bani Isra'ila da shi. Sai Allah ya ce zuriyata, wannan tsatso ne man hamalna, daga cikin wa'inda muka wato ainihin tseratai, muka ɗora su akan jirgin ruwa, ma'a Nuhin, tare da Annabi Nuhu a cikin wa jirgin ruwa. Kaga kenan wannan zuriya ce ta dinga bin juna, muka ɗora su, muka tseratar da su. Allah ya ce innahu kana abdan shakura, domin Annabi Nuhu ya kamanto bawa ne wato ainihin shakura, mai yawan godewa Allah. Ya aka yi Annabi Nuhu ya zama bawa mai godewa Allah? Saboda idan zai ci abinci, in ya gama ci sai ya ce alhamdulillah. In ya sha ruwa sai ya ce wa alhamdulillah. Duk abin da zai yi in ya gama ci sai ya ce alhamdulillah. Da haka ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce yana daga cikin sababan da Allah yake yadda da mutum, ka sami yaddan Allah, ka ji Allah yana son ka, yana yadda da kai, ka ji a yaushe kana ji ka gamsu da abin da Allah ya baka, kuma bayan ka gamsu kana jin cewa alhamdulillah. Domin yawan godiyan Allah da jin cewa Allah ya ma ni'ima, ma'ana mubalaga wajen jin cewa Allah ya gama maka ni'ima, yana zuwa maka da alheri ta inda baka tsammani. An bayyance abin da kyau? To shi yasa ya ce a zo cikin hadisin manzo Allah, annabi ya ce Allah yana yadda da bawa idan ya ci abinci ya ce ya gode, ya ce alhamdulillah. Idan ya sha abin sha ya ce wa? Ya ce alhamdulillah. Idan ya ci abinci ya ce alhamdulillah. Wannan yana sababa maka yaddan Allah. Muna fata Allah ta'ala ya yarda da mu. An fahimta? To shine ya ce zurriyata man hamalna ma'anu innahu me kana abdan shakura. Wannan bawa ya zama bawa ne mai yawan godiya ga Allah. To dama kissan da za mu tashi yana da tsayi, shine wa kadaina ila bani Isra'il ko? To za mu tashi a sati na gaba insha Allah a kansa, cewa Allah ya hukunta.